Euro miliyan 40 da ƙarin euro miliyan 2 aka kammala cinikayyar ɗan wasan. To amma ba ma wai cinikayyar ɗan wasan ce ta sa zan maganta akan cinikayyar ba, saboda Real Madrid tana da wani strategy wanda yanzu ƙarara ya fito ga irin amfanu da advantage in strategy ɗin ga ƙungiyar. Lissafin da ake yanzu, idan ka haɗa da wannan kuɗin da ta samu akan ɗan wasa Gonzalo Garcia, Real Madrid a kasuwar siye da siyar da 'yan wasan nan sun samu kuɗi kimanin euro miliyan 196 ko sama da haka ma, wajen siyar da 'yan wasa, karɓar haƙƙi na 'yan wasa, samun wani kaso daga kuɗin da aka sayar da ɗan wasa, kuɗin yarjejeniyar aro, kuɗin yarjejeniyar sake siye da dai sauransu. Wanda wannan yana nuna ma strategy ne da Real Madrid ta yi amfani da shi shekarun baya da ya wuce, kuma yanzu take amfana. Duk salo ne da kuma falsafa ta kasuwanci. Da aka bayan euro miliyan 40 ɗin da aka sai da wannan ɗan wasa, kuɗin cinikayyarsa, da ƙarin euro miliyan 2 da suke cikin kuɗin sharuɗin cinikayyar da aka kammala. To akwai kasan da Real Madrid take da shi, kaso 30 cikin 100 na kuɗin da za a sai da ɗan wasan nan gaba. Ba a san me zai zama nan gaba ba, ba a san wace ƙungiya ce za ta neme shi nan gaba ba. Amma wannan wani kasuwanci ne wanda Real Madrid kamar hannun jarinta ta sa akan ɗan wasan. Ta yadda idan ya zama na ɗan wasan an samu wata babbar ƙungiya daga Premier League ko Italiya ko Bundesliga ko zai dawo La Liga za su yi wannan ɗinsa. To Real Madrid tana da haƙƙin kaso 30 cikin 100 na kuɗin da a sayar da shi. Kuma da irin waɗannan kuɗaɗen da suke sassa a kan 'yan wasa, Real Madrid suna zaune za a je a kammala cinikayya a dawo kuma suna da kaso na ɗan wasan. Shine har suka samu waɗannan kuɗaɗen kimanin kuɗi euro miliyan 196. Lissafin kasuwanci kenan. Yayin da wasu ƙungiyoyin za su zo kawai bakatatan su saki ɗan wasa, wasu ma terminating contract ɗan wasa suke. Baya ga haka ma, abin da na manta ban faɗa muku ba shine bayan wannan kaso 30 da Real Madrid take da shi cikin 100, sannan akwai yarjejeniyar tana da ruwa da tsaki wajen siyar da ɗan wasan idan an zo lissafin farashinsa a kasuwar cinikayya. Zai iya kasancewa idan aka zo aka ce za a bada euro miliyan 100 akan ɗan wasan, su ce su ba su yadda ba, sai dai a bada euro miliyan 150. Bayan kaso 30 fa suna da ruwa da tsaki wajen kammala cinikayyar ɗan wasan nan gaba a kowane lokaci da ya kasance Fulham ɗin za ta sayar da ɗan wasan. Wannan salo ne na kasuwanci, strategy ne na Real Madrid. Suna so su mamaye komi, su yi dominating ƙwallon kafar wajen samun kyaututtuka, su yi dominating mutane a kasuwar siye da siyarwa, su yi dominating mutane wajen kwantaragin tallallaki, su yi dominating mutane wajen samun revenue da sauransu. Shi yasa ƙungiyoyin da suke da wayo yanzu suka ɗauki wannan salon. Ku duba ga abin da PSG suka sa akan Barcola. Ku duba ga abin da Barcelona take sa 'yan wasansu a matsayin release clause, kuɗin saki. Sai ga an ce an sa ɗan wasa euro miliyan 500, kuma kai ka san darajar ɗan wasa ma bata kai haka a kasuwa ba. Ƙungiyoyi sun fara hankali ne, sun fara gane cewa akwai wasu strategies ɗin da ƙungiyoyi irin su Real Madrid suke bi wanda suke tsira, suna tsira daga lissafin faɗa ƙalubalen rashin kuɗi ko wani talauci ko wani abin ko wajen yi wa ɗan wasa rajista. Daga ƙarshe kuma akwai rahoton da ya fito kan cewar Aurelien Tchouameni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu ba a da tabbacin makomarsa. Duk da cewa akwai lissafin ya sabunta kwantiragi da ƙungiyar, to amma ƙungiyar yanzu za ta iya sayar da ɗan wasan a kowane irin mataki, saboda kafin a sabunta wannan kwantiragin na ɗan wasan babu lissafin kawo ɗan wasa Rodri. Kuma rahoto ya fito ma jiya a hukumance, ita Real Madrid ta mika tayin farko akan ɗan wasa Rodri, euro miliyan 50 zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City, yayin da City ɗin take tunanin za ta buƙaci euro miliyan 70 kamar yadda rahotanni suke fitowa. To don haka Aurelien Tchouameni zai iya barin Real Madrid a wannan lokacin, musamman ma idan ya kasance an kammala cinikayyar ɗan wasa Rodri, saboda ya amince da sabunta kwantiragi ne, kuma Real Madrid ta amince da sabunta kwantiragin ɗan wasa a gabar da ya kasance babu lissafin zuwan Rodri ƙungiyar. Amma yanzu da lissafin Rodri ya zo, to batun ya canja. Sai kuma wani rahoton da ya fito akan ɗan wasa Raul Asensio wanda ya samu ciwo kuma mai dogon zango, wanda hakan zai iya taɓa Real Madrid ta ɓangare biyu. Ta ɓangare ɗaya shine strong squad. Idan an zo lissafin za su tafi wasu manyan wasanni ko season ya raba, suna buƙatar 'yan wasa masu yawa domin gudun kada wani ya samu ciwo, ɗan wasan to already shi ya riga ya tafi ciwo, kuma wanda yake lissafin lokaci mai tsayi. Sannan kuma baya ga haka zai iya taɓa su a siye kasuwar siye da siyarwa, saboda har yanzu Jose Mourinho yana buƙatar a ƙaro masa ɗan wasan baya, wanda hakan yasa ake tunanin za a iya sayar da ɗan wasan Raul Asensio ko a sayar da Franco Mastantuono ko a sayar da shi wannan Gonzalo Garcia, saboda Real Madrid ba ta so ta ƙara siyo wani ɗan wasan idan aka ajiye Rodri a gefe. Ko da sun kammala cinikayyar Rodri, ba sa so su ƙara siyo Mourinho wani ɗan wasan idan ya kasance ba su sayar da wani ba, don gudun kada su samu matsala wajen rijistar 'yan wasa ko kuma matsalar ma'ana financial fair play daga lissafin nawa ka fitar, nawa kai ka shigo da su, nawa ka samu, nawa kai ka kashe. So don haka wannan ciwon da ya samu zai iya ba su ciwon kai, saboda ba kowa ne yanzu zai zo ya ciye su yana da ciwo ba. Bai zama lallai yanzu ma A kasuwar siye da siyarwa a dinga lissafin ɗan wasan ba saboda ya samu ciwo. To wannan zai iya ba su matsala wajen cefano ɗan wasa Bastoni ko wasu makamantan 'yan wasan bayan da ya kasance ana alakanta ƙungiyar da su. Wannan shine. Amma dai Real Madrid tana nan tana ta lissafi, ta mai da wannan kasuwar cinikayyar ma kamar tata. Ta fi kowanne siyan 'yan wasan da ake ganin a gurbin da ya dace, sannan kuma ta fi kowanne samun kuɗi daga 'yan wasan da ya kasance sun siyar da wanda suke samun kaso na siyarwa, haƙƙi da ya kasance a yarjejeniyar da suka yi a shekarun baya. Sannan daga ƙarshe, kada ku manta, ina roƙa daga gare ku, kamar yadda nake ta faɗa, a yi following wannan page ɗin. Wannan page ɗin wani academy ne wanda yake a Kano, suke da tsare-tsare, kuma tsare-tsaren da zai kasance ana fidda 'yan wasa ma zuwa waje. So amma ana so su kai wani adadin mabiya a shafin su, kuma adadin mabiyan nan da za su kai zai taimaka mana baki ɗaya, saboda akwai aikin da zan fara da su, kuma aikin da zan fara da su yana da alaƙa da engagement. To adadin mabiyan shine zai samar da wannan engagement. Shi yasa nake cewa a je a yi following ɗinsu, mu kai wannan matakin domin ya kasance aikin mu yayi ya je daidai. Na gode sosai da gudunmawarku da kuma ƙwarin gwiwarku.